إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة.
آمين. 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 آمين.
إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a wannan safiya ta ranar Asabat, 26 ga Ramadan, 25 ga Ramadan, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan March, watan uku kenan, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2026. Alhamdulillah, ga mu mun taro a wannan masallaci mai albarka da ke nan cikin garin Rigacikun, masallacin da muka raɗa masuna masallacin tunawa da marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya mazuri'ar da ya bari albarka, 'ya'ya da jikoki. Malaman da suka taya shi wannan aiki aka yada manufar da'awarsa tun akan irin su Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, su Sheikh Lawal Abubakar, su Malam Ibrahim Arab, su Sidi Ali Sokoto, su Sidi Attahir Sokoto, su Malam Abubakar Abdullahi Tureta, su Malam Ahmad Muhammad Sunusu Gumbi, su Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, su Sheikh Usman Abubakar Baban Tune, su Malam Hudu Cikaji, su Malam Lawal Mai Turnuku, su Malam Zakariya Yawale, su Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, su Sheikh Usman Muhammad, da attajiran da suka goya wa malam baya har ila yau cikin malamai, su Sheikh Abubakar Imam Ikara. Wa'innan duka ina lissafa wa'inda an yi aikin nan da su kuma sun koma zuwa ga Allah.
Allah gafarta musu.
Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya masu rahama. Wajen ɓangaren attajirai, malam ya samu goyon bayan irin su Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya ji kansu ya gafarta masu, irin su Alhaji Haruna Ɗanja a Zaria, Allah ya ji kansa ya gafarta mashi, irin su Alhaji Bako Kwantagora a jihar Naija, irin su Alhaji Bako Ɗan Amale a Sokoto.
Amin.
Duk malam ya samu gudunmawa da haɗin kansu wajen da'awa.
Cancangi.
Irin su Alhaji Ahmadu Cancangi, duk muna masu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama. Irin su Alhaji Ɗanjuma Aminci da yake Lagos, irin su Alhaji Muhammadu Sani Ɗan Inno, irin su Alhaji Atiku Awwal, irin su Alhaji Sa'adu Awwal, irin su Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad. Duk wa'innan wasu bayin Allah ne da suka ba malam gudunmawa da haɗin kai da dukiyarsu, irin su Alhaji Ahmadi Kurfi.
Irin su Alhaji Musa Ɗan Sauro a Jibiya, duk wa'innan wasu fitattun attajirai ne wa'inda suka yi amfani da dukiyarsu suka ba malam goyon baya da haɗin kai wajen karantarwa da ainihin da'awa. Irin su Malam Adamu Ibrahim Mai Shafi, duk wa'innan malamai ne wa'inda suka ba da haɗin kai da gudunmawa aka yi wa'azi. Irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, duk malamai ne wa'inda suka ba malam goyon baya da haɗin kai. Irin su Dr. Awwal Adam Albani Zaria, duk suna cikin almajiran malam. Irin su Malam Abbas BUK, duk suna daga cikin bayan Allah da suka ba malam goyon baya da haɗin kai, kuma dukansu su koma zuwa ga Allah. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Irin su Alhaji Zubai, abin nan, subhana, Alhaji Bala Suraju, duka attajirai ne waɗanda yake fitattu. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu. To, wata sunna ta Allah, duk lokacin da Allah ya taimake ka, ka tsaya tsayin daka, ka taimaka ma addinin Musulunci, in Allah ya so ya yadda, sai Allah ya fitar daga cikin tsatsanka wa'inda za su tsaya su ci gaba da taimakon wannan addini, su ci gaba da ba wannan sunna kariya. Marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, ya sa 'ya'yan shi ayyuka daban-daban. A ciki na san cewa akwai waɗanda suka zama 'yan sanda ne, akwai mata waɗanda yake likitoci ne, akwai kuma waɗanda yake sojoji ne, a kaman shi kan shi ɗan uwa Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, bayan kasancewar shi likita ne na lura da jikin ɗan adam, kuma soja malam ya sa shi har ya kai matsayin da ya kai a cikin aikin soja. To, cikin irin wannan ɗawainiya da hidimomi da malam ya yi ma addinin Musulunci, wa'innan abubuwa da na ambata duka Allah ya fitar da zakakurai a cikin zuri'ar marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kuma alhamdulillahi, sai Allah ya azurta mu da shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya ƙara raya gidan malam da shi. Akwai wani malami, kafin ya koma zuwa ga Allah, kullum in ya tashi yana magana sai ya ce gidan Malam Abubakar Mahmud Gumi ba malami, duk 'yan boko ne. Ya sha goranta haka ɗin, kuma in ya tashi magana ya kuranta kanshi, ya wasa kanshi, ya koɗa kanshi. To, ana nan sai Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa, sai Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya halifanci bayan malam. Bayan malam ya wuce, Sheikh Lawal Abubakar ne ya zama halifan malam na farko, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Bayan wucewar Sheikh Lawal Abubakar, sai Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. To, yanzu duniyar karatu ta yadda malam a gidan shi akwai malaman addini ko 'yan boko ne kaɗai. Duniya ita ce za ta ba da shaida akan waɗannan abubuwa. Alhamdulillah, gashi yau mun sake gayyato Sheikh Dr. Ahmad kamar yadda ya saba ba da gudunmawa duk shekara. Tun kafin ya dawo gida Najeriya da zama, duk sanda muka aika mai da goron gayyatar ya zo ya ba mu lakca a wannan masallacin, yana zuwa. Alhamdulillahi, yau ma kamar yadda ya saba, gashi Allah ya azurta mu da shi, zai ba da lakca a wannan masallaci, wanda lakcar za ta ba mu, zai ba mu gudunmawa akan ya luratar da mu makirce-makircen Yahudawa akan Musulunci da Musulmi.
da kuma irin abubuwan da suke ma al'ummar musulmi a duniya baki ɗaya. A luratar da mu don mu luratu kuma mu hau kan sirdi. Allah ya mana jagora. A tare da malam akwai ɗan uwa a Sheikh Dr. Abdul Muttalib. Wannan bawan Allah, ga duk wanda yake ganin darussansa na yau da kullum a midiya, idan yana wa'azi ko in yana huɗuba a kan mumbari, kamar ya kama 'yan Najeriya ne, musamman 'yan arewa, da duka, saboda jin takaicin yanzu suka ƙasƙantar da kansu kuma ba sa ɗaukar karantarwar malamai masu karantarwa. Duk abin da ya zo ya bujuro, musamman harkar abin da ya shafi shugabanci, za ka ga ya tsaya tsayin daka yana faɗin lapses ɗinmu da koma bayanmu da kuma yadda ya kamata mu hoɓɓasa, mu yunƙura, mu ci nasara. To in Allah ya so ya da shi Sheikh Dr. Abdul Muttalib shine zai yi ta'aliki bayan malam ya gama gabatar da faifa. Duka muna roƙa masu Allah mai girma da ɗaukaka ya ba su nasara akan abin da za su gabatar. Kuma kafin malam ya fara, zan roƙi alaramma ya karanta takaitattun ayoyi saboda lokaci ya yi nisa. Alaramma, bismillah, a karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، فعسى الله أن ياتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم، حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين، يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah yanzu malam zai ci gaba insha Allah. Kuma wai Larabawa na cewa al-ma'ruf la yu'arraf. Ba sai na zo ina ta bayani ba, ina cewa Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya fara yin karatu a Masar, daga nan ya intikali ya koma Saudi Arabia, ya shekaru 18 a Ummul Qura. Sake cewa ya karanci aikin likitanci, Ya yi aikin soja, ya yi kaza, duk waɗannan abubuwan ba sai na faɗi ba.
Allahu akbar.
Muna malam fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya bashi nasara.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To, alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin tuna da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda Sheikh Malam Yusuf Sambo ya assasa shi. Kamar yadda muka saba kowace shekara kusan ƙarshen azumi mukan zo mu yi wa juna wasiya da kuma nasiha. To, yau abin da ya kamata mu yi magana shine kamar yadda malam ya ce, makirce-makircen Yahudawa da abubuwa da ke faruwa. To, shi ba Yahude dai, Allah ya riga ya nuna mana mutum ne wanda duk ɗaukakar da Allah ya musu sun yarda su karkace domin wani abu ɗaya. Sun san akwai Allah, sun san gaskiya, sun san komai abu ɗaya ne. Lan tamassana naru illa ayyamin ma'dudat.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Cewa ko da ko me suka yi, ai ko da sun shiga wuta, wasu 'yan kwanaki kaɗan ne za su yi a wuta. Saboda haka su sun samu fili a duniya, maimakon su shiryar da mutane sai suka ɗauki wannan hanya na ɓatar da al'umma gaba ɗaya. To, abu ɗaya ne kawai yake hana su cimma gurinsu, abu ɗaya shine musulunci. A musuluncin nan kuma littafin Allah Kur'ani da Allah ya yi alkawali, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
To, duk makirce-makirce, kulle-kulle da Yahudawa suke yi a duniya na karkatar da mutane daga Allah, na shigo da fasadi, ba abu da yake gabansu yanzu kaman su gina wato wurin ibadarsu a inda Masjidil Aqsa yake. Suna so su rusa Masjidil Aqsa, su gina Haikal Suleiman, wurin ibadarsu a wurin da masallacin yake. Domin ko in ba su yi haka ba, suna ganin almasihun da suke jira na gaske, domin wanda ya zo muna su suna ganin ba masihun shine na gaskiya ba, na gaske na zuwa, kuma in ya zo za a shimfiɗa duniya, a yi mulkin duniya, kuma shine sarki, shine fatansu. Saboda haka don rikice-rikicen da kuke ji ana yi yanzu duka, matsalar shine Masjid al-Aqsa. To, me Allah ya gaya mana ya Masjid al-Aqsa? Subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
To, tsarki ya tabbata ga wannan wanda ya tafiyar dare da bawan shi daga masallaci mai alfarma zuwa masallacin da ya fi nisa, shine Masjid al-Aqsa, wanda Allah ya mai albarka da kuma kewayen shi, domin me? Linuriyahu min ayatina, domin mu nuna mishi daga ayoyinmu. Innahu huwas sami'ul basir, kuma lalle Allah shine mai ji mai gani.
Wannan Masjid al-Aqsa shine yanzu ke fama su rusa. A yanzu nan da nake muku magana, an yi kwana 14 ko 15 yau da kulle masallacin gaba ɗaya, babu sallah da ake yi, ba a tarawih, ba a sallan asuba, ba a zahar, an kulle dai masallaci yanzu nan da muke muku magana.
Subhanallah.
A kulle yake, har sallan juma'a ba yi, sun kulle shi. Niyyarsu a rusa wannan masallacin, a gina wurin ibadan Yahudawa, shine gini na uku kenan. In an gina shi na uku, a aƙidar su shine lokacin da Almasihu zai bayyana. Saboda haka duk abin da kuke ji na da cewa kamar tatsuniya ne, yanzu a gabanmu yake faruwa. Shi yasa suka ƙirƙiro wannan yaƙi, domin suna gani yanzu sun samu wata dama, in ba su yi amfani da ita ba wannan dama za ta kubce. Cewa sun samu shugaban Amerika yanzu wanda yake ya karɓi aƙidarsu, sannan kuma wanda yake bai da wayo, bai da basira, gaɓo, abin da kawai yake so a yaba shi. Da an zo ka ce mashi babu wani kaman ka, Yanzu nan sai ya ɗauka ya hau dokin hauka.
shikenan.
Haka in yana magana kullum zai ce ba abu ka duniyan nan ba a yi kaman shi ba, komai dai ba. To shi yasa suka gane sirrin shi, suka ce yanzu ne ya kamata lalle America ta yi amfani da ƙarfinta na duniya ta taimaka a rusa wannan masallaci. Bayan an rusa masallacin nan, sannan kuma suna so su kafa daula ta Yahud. Shi yasa wanda ya ga tutar su, tutar garinsu, zai ga an sa layuka guda biyu shuɗi, tsakiya an saka tauraro na Dawud. Wayannan layi guda biyu shuɗi, wannan ɗayan shine kogin Nil na Egypt, ɗayan kuma kogin Furat da ke ƙasan Iraq, kuma ta yi ƙasa har Khaibar, har zuwa Bani Quraiza cikin ƙasan Saudi Arabia. Nan ne Greater Israel, wato Israel wadda take babban Israel. Yanzu ne suke gani za su iya samun wannan, amma cika su musulunci, musulunci ta yaƙansu. Sun ce wannan haikal Suleiman, farko bayan Annabi Suleiman da gina shi, mutanen Iran, Farisawa, Babylonians, ko kuma mutanen Iraq, ba ma Iran ba, mutanen Iraq, so Bukhtanasar suka zo suka lalata wannan wurin ibadan Yahudu kafin a haifi Isa da wajen shekara 586. Suka rusa shi gaba ɗaya kakaf, suka kwashi Yahudawan suka yi Iraq da su bayi. Sai da aka yi wani sarki na Iran, Cyrus na uku, shine ya ‘yanta su, ya mayar da su, aka gina musu haikal. Bayan haka Romawa suka zo shekara 70 bayan bayyana Almasihu, suka rusa Baitul Maqdis kamar yadda mutanen Babylon suka rusa shi. To tunda aka rusa shin nan, ba a sake gina shi da sunan cewa wurin ibadan Yahudu ba har musulunci ya zo.
Ya karɓi wurin, ya gina masallaci a wurin, shine muke kira Masjid al-Aqsa. Khulafa na Umayya su suka gina wannan masallacin. Inda mutum ya ga map ko harita na wurin, akwai wani wurin da ake kira Dome of Rock, akwai kuma Masjid al-Aqsa, kusa-kusa suke. To ainihin masjid din ne suke so a rusa a mai da shi synagogue. Synagogue shine kamar coci na wurin Kirista, mu kuma masjid wurin mu musulmi. Amma wurin Allah shi wannan masjid ne inda za a ambaton Allah, ana tsarkake Allah, ana bautawa Allah. To yanzu ana yi. Saboda haka wannan masallacin da suke so su gina na Yahudu domin bautawa Allah, ai an riga an gina shi. Suwa suka gina shi? Shine wa? Musulmai. Da Tura sun taɓa yin wani yunƙuri yunƙurin cewa a zo a kama Baitul Maqdis, kuma Allah ya ba su nasara, suka isa har Jerusalem, har Baitul Maqdis sun kama shi. Suka ɗauko ƙaton cross, ana kiran shi True Cross, suka saka a ciki, suka kama ƙasar Palestine. To an yi shekara 195 ana yaƙi da wayannan Turawa da suka kafa daula ta Kirista, Crusaders. Shekara 195 ana yaƙi da su, har Allah ya fitar muna da Salahuddin Ayyubi a shekara ta miladiya 1187 a wani wuri da ake kira Al-Hittin. Hittin a cikin Isra'ila ke. Domin ya matsa musu da yaƙi, sai suka ce bari a haɗa duka sarakunan Turawa su je dai su gama da shi, su kashe shi. Wurin wannan yaƙin shi kuma sai Allah ya ba shi nasara, sai kama wannan True Cross ɗin. To tun da ya kama shi, in ka duba, ka tambaye su, ka duba AI, WhatsApp da kuka ce, tun da Salahuddin Ayyubi ko Saladin da suke kiran shi ya kama True Cross, domin sun ɗauko shi daga Jerusalem suka kawo shi wurin wannan don ya ba su albarkan iya cin nasara. Sai kuma Allah ya ba musulmi nasara, Salahuddin Ayyubi ya ƙwace cross, True Cross. Wai suna cewa wannan cross ɗin shine asalin wanda aka kere Isa alayhi salam a wurinsu.
Subhanallah.
True Cross. Sai Allah ya ba musulmi nasara. To tunda Salahuddin Ayyubi ya kama shi, yau in kai bincike ka tambayi AI, "Where is the True Cross?" zai maka labari, ya baka ce har yanzu ba a san inda yake ba, kuma ba wanda ke da ilimi, la musulmi la su, cross dai kawai ya ɓace. Abinda Salahuddin Ayyubi ya yi, ya kakkarya shi, ya ƙoƙona shi, ya ɓatar da shi, kuma bai yadda wani musulmi ko wani Kirista ko wani ɗan adam ya san inda yake ba.
Alhamdulillah.
Domin in an san wurin ma, ƙasar za a cinye ta.
Kwarai da gaske.
Ya ɓatar da shi har musulmi ya don ka san musulmi wani an ba shi kuɗi zai ci ga wurin ko?
Kwarai kuwa.
Cross ya ɓace, True Cross ya ɓace.
Alhamdulillah.
True Cross ya ɓace. To abu ɗaya ya rage musu Yahudawa, sai suka samu yansu nassi cikin Taura ɗinsu cewa za a yi wani babban yaƙi tsakanin alheri da sharri. Ana kiran wannan yaƙin a wani wuri Armageddon. Armageddon ɗin nan kilomita 45, kamar daga nan zuwa a ce Zaria.
Ko Jaji.
Jaji ko? Kamar daga nan zuwa Jaji misali, da wurin Hittin ɗin nan da Salahuddin Ayyubi ya ƙwace wannan cross ɗin. Su kuma Yahudawa za a yi wani babban yaƙi wanda yake su ma Kirista sun yarda da shi, Armageddon. Wannan Armageddon ɗin nan babban yaƙi tsakanin sharri da alheri, yaƙin ƙarshe. Bayan shi za a gama da sharri. Bayan wannan yaƙi za a gama da sharri.
Sai su dawo su gina abin da suke so, suna karanta wayansu abubuwa cikin Taura ko cikin Injila, suna cewa wannan abun zai faru. Mu a ɓangaren mu musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai wanda sahihai ne ingantattu, sahihai sun fito da su. Allah ya nuna mana cewa, ko kuma manzo Allah ya gaya mana cewa tuqatilukumul yahud ƙarshen zamani, domin wani lokaci ce la taqumu sa'a hatta tuqatilu al yahud. Ƙarshen zamani za ku yaƙi Yahudawa, fatusallutuna alaihim, sai Allah ya ba ku nasara kan Yahudawa. Thumma yaqulu hatta yaqulu hajar, har sai dutse ya ce ya muslim, kai ya musulmi, haza yahudi, zo ga ba yahudi ya ɓoye bayana, faqtulhu, kashe shi. Ƙarshen zamani, iyakan ƙarshen zamani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana musulmi, ya muslim, zaka yaƙi ba yahude, har dutse zai yi magana ya ce zo ga ba yahude ya ɓoye, kashe shi. Kaga su can gefen su su karanta nasu littattafai suna cewa za a yi yaƙin ƙarshe tsakanin sharri da alheri, amma su ne alherin a wurinsu, mu ne me? Mu ne sharri. Mu kuma a wurinmu Allah ya nuna muna mu ne alheri, su ne wa? Amma Allah ya muna alkawali, manzon Allah ya ce lalle tusallituna alaihim, Allah zai ba mu nasara a kansu mu gama da su. Mu an gaya muna mu za mu ci nasara insha Allah.
Amin, amin, amin.
Saboda haka
Amin, amin.
ga mu musulmi, ga su Yahudawa ta ɓangaren can suna jiran babban yaƙi, mu ma ta ɓangaren nan muna jiran babban yaƙi.
Allahu akbar.
Sai dai mai kun san halin mu, su suna ma wannan yaƙi tattali, shiri ba na wasa ba, ba sa bacci. Ta hanyar da suke ƙoƙarin yi shine su samu mutanen duniya nasara su ba su goyon baya. To yanzu sun samu Trump, ya musu alkawali zai yi wannan yaƙin. Yanzu nan nake gani a cikin yanzu nan sun ce wannan yaƙin yaƙin Armageddon ne, kuma yaƙi shine na ƙarshe tsakanin alheri da sharri. Ba wai a ɓoye ba, sun fito fili sun faɗa. Abinda suka ƙoƙarin yi su samu Kirista, to sun samu Trump. Na biyu, su samu gurɓatattun musulmin da za su taimaka musu. Shi yasa aka fito da wani abu, wata yarjejeniya ta zurriyan Annabi Ibrahim, Ibrahim Accord, tun alif 2020. Trump da ya zo farkon nan ya ce ai wannan yarjejeniya alif 220. Ƙasar farko da ta miƙa hannu ta ce na yadda a yi wannan yarjejeniya, ƙasan Isra'il ta zama abokiya, ana hulɗa na ciniki, ana hulɗa na taimakon juna, in hari ya kawo mu haɗu da Isra'il mu kare kanmu. Ƙasar farko ita ce ƙasar da ake kira Al-Imarat. Kun taɓa jin suna wata ƙasar Imarat? Eh? Me ake kiranta a ƙasar nan? Dubai? A ai Dubai kaman Lagos ce ko? Ƙasar Dubai.
United Arab Emirates.
United Arab Emirates. Su suka fara saka hannu a Washington 2020.
UAE.
Suka saka hannu gaban Trump da shugaban Isra'il Netanyahu suka saka hannu, sannan kuma suka samu Bahrain. Ita ma Bahrain ta ƙara zuwa, ita ma ta rattaba hannu. Sai suka samu ƙasar Morocco. Yadda suka yi wa Morocco shine Morocco suna faɗa da masu yaƙin basasa, yaƙin Polisario, abin da me ake kiran wurin Western Sahara.
Ɓallewa. Saharawi.
Morocco ta wahala, suna ta yaƙi kamar yadda aka so a yi Biafra. Sai America ta ce za ta goyi bayan Morocco Wannan Sahara, Western Sahara ɗin nan ya zama na Morocco, amma da sharaɗin ita kuma ta saka hannu a cewa za a mai da alaƙa ta tattalin arzikin ƙasa, ta yaƙi da sauransu da Isra'il. Kuma Morocco ta yadda, aka ba ta wannan ƙasa, su kuma suka rattaba. Saboda haka suna samu ƙasa uku na musulmai ƙasashen Larabawa yanzu haka sun rattaba wannan, muna tare da ke Isra'il. Sannan ƙasa kuma Kazakhstan, ita ce ta farko da ba Balarabiya ba, ƙasar musulmi wurin ƙasashen Rasha ɗin nan, ita ma wannan shekara 2020 ɗin nan ta shiga wannan ƙawance. Sai ƙasa Somaliland. Somaliland, ƙasan Somali, in kuna ji a ce Somalia.
Somalia.
Yanzu an raba ta rabi. Ɗaya rabin da aka raba, ƙasar farko da ta yadda da rabuwanta shine ƙasar Isra'il. To Isra'il sun je sun rattaba hannu, ita ma ta shiga cikin wannan ƙawancen.
Dama ko na arniyarta.
Ƙasashen da kuma suka nuna sun yadda a shiga wannan ƙawancen akwai ƙasar Sudan. Yaƙin nan ne kaɗai ya hana a rattaba hannu. Sudan za ta shiga ƙawance. Kosovo ita ma ana jira za ta shiga ƙawancen nan. Sai ƙasar Saudi Arabia.
Subhanallah.
Ƙasar Saudi Arabia an kusa, an kusa, ya kusan ragewa sati ɗaya ta shiga wannan ƙawancen, sai mutanen Falasɗin suka kai hari a cikin Isra'il wanda ake kira Tufanul Aqsa, wanda ya jawo wannan yaƙin nan tsakanin Falastinawa, Hamas ko?
Ƙwarai.
Sai ya zo ya wargaje, domin ƙasar Saudi Arabia ba ya za a yi ana kashe musulmi kuma kina shiga ƙawance tare da wa?
October Da Isra'ila.
Isra'il. Sai suka ce musu su bari sai an ƙare wannan yaƙi, da kuma sharaɗi na biyu, an ba mutanen Falastinawa daular su. To wannan zai kama Isra'il cikas, domin su Isra'il in an shiga ƙawance, ai daular su ƙaruwa za ta yi ma ba ragewa ba. Domin suna son mutanen Gaza ɗin a kwashe su ma daga wurin a kai su wani wuri.
Ƙwarai kuwa.
Sai Azerbaijan, Uzbekistan, duka suna nan suna jira za su shiga wannan ƙawance. Ƙasan Syria da Lebanon su ma suna jira za su shiga wannan ƙawance da Yahudawa na taimako wurin yaƙi da tattalin arzikin ƙasa da thakafa ma, domin dukansu suna ganin wato ƙarƙashin mu ai duk abu ɗaya ne, da domin maganan Annabi Ibrahim. Ƙasa ɗaya ce, abun mamaki. Kusa Allah ya ce muna wala yajrimannakum shana'anu qawm.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
To Allah yake cewa la yajrimannakum shana'anu qaumin, kada ƙiyayya da mutane ya saka kai aka yin adalci. Ko kana ƙiyayya da mutane, don Allah kai musu adalci, shine musulmi, shine sunnan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu da adalci aka samu. Kuma wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Inna Allah khabirun bima ta'malun, Allah yana sanar da abin da kuke yi. Duk cikin wannan yaye-yayen da suka yi, suka kama duniya, sun kama duniyar Kirista, sun kama rabin duniyar musulmi. Egypt bata shiga ba, tana nan gefe, amma kuma ba ta, sun yi alkawalin zaman lafiya da Isra'il, ta ba su Sina. Sai ƙasar Iran. Ita kuma ƙasar Iran yaushe ne ta fara irin adawa na tsanani da Isra'il? Sai da aka yi juyin juya hali na Ayatollah 1979. Shi ɗin Ayatollah ne ya ce Juma'a ta ƙarshe ta azumi ya zama ranar tunawa da cewa akwai Ƙudus da za mu yi yaƙi. Shi ne shekaran jiya ne Juma'a ko?
Jiya.
Jiya sun yi a Iran ma ana yaƙin nan, sun yi wannan Qudus Day.
Waye asasa musu? Ayatollah ya asasa musu shi. A tuna akwai Qudus. Saboda haka Iran ta zama musu, me kuke cewa?
Ƙarfin kafa.
Ƙadangaren bakin tulu. Duka musulmin duniya, banda wayannan shugabannin ƙasashen nan da na muke muku magana, duk musulmin duniya ba sa tare da Yahudu. Shugabannin ne. To shi yasa suka matsa ma Iran, lalle ba za ki makamin nukiliya ba, domin shi makamin nukiliya in kana da shi yanzu ne za a ce eh, ka shigo, ka zama daula wadda za a girmama. In baka da nukiliya ko sai dai a baka umarni, in ka yi rigima ɗan mamare ka, ka je ka zauna. Amma kana da nukiliya to ka zama mutum. Shi ne take ƙoƙarin yi. Kafin ta Saddam Hussein ya yi ƙoƙarin yi, suka hana shi. Kafin ta Gaddafi ya so ya yi shi kuma suka tsoratar da shi, suka wahalar da shi, suka sa ya kwashe duk kayan nukiliya ya ba su aka kai Amerika, sannan da ƙarshe kuma suka kashe shi. Saddam ma suka kashe shi. To Iran kaɗai ya rage. Shi yasa suke wannan yaƙi, don in sun gama da ita shi kenan an ba da fili, sai dai su ba da umarni. Egypt, ki yanke rabin ƙasanki daga Nil ya koma na Isra'il. Saudi Arabia daga Khaibar, kun san Khaibar yana saman Madina, sama ya zama na Yahudu. Iraq daga gefen nan ya zama kuma. Turawa a hankali a hankali suke wasa da hankalinmu, zan nuna muku, suke wasa da hankalinmu, suke girke manya-manyan sojojinsu a duka ƙasashen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokacin da suka shigo Saudi Arabia ina cin sabo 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 sabon ɗalibi, 1990. Lokacin malam yana zuwa meeting na Rabita. Sarki Fahad, kafin shi Faisal ya yaƙi da Turawa. Kuma yaƙin da Turawa suka sa ɗan uwan shi zai kashe shi. Faisal ya ce za mu yaƙi da ku ko da dabino za mu ci da madara za mu sha, in dai maganan Falastin ne sai dai mu hana ku mai.
Allahu
Ku yi abin da za ku yi. Faisal shi za suka kashe, shahidi ne. Da lokacin Fahad sai suka zo suka sa Saddam da Iran suka yi yaƙi shekara 8, kowane na fitar da mai, kowane na kashe juna. Shekara 8 suna yaƙi da Saddam da Iran, amma Saddam aka tura ya kai musu hari. Yau Iraniyawa koko yau da Saddam na da rai, domin su suka sa karate shi, da an ce mishi ka haɗa kanka da Iraniyawa ku haɗu, kaga mutanen Iran da basirarsu, ko kuma ma da basirar ku, ku haɗu da dukiyarku, ku haɗu ku yaƙi Amerika. Yau da Saddam zai tashi zai ce wallahi na yadda.
Allahu akbar.
Zai ce na yadda ka haɗa kai da Iran a yi. Ke kuma Iran yau da za a ce lokacin da Saddam ya shiga Kuwait, yana yaƙin Kuwait, aka taron mishi, da kin san haka zai zo kanki, da za ki yadda ki shiga wannan yaƙin tare da Saddam kuna yaƙin wa Amerika da Isra'il, ko ba haka ba?
Haka ne.
Da ba zai fi mu sauƙi ba?
Ya fi.
Amma zai ma suka tsaya gefe, ai ba nan bane, domin ya cuce mu, da bari mu bar shi shi ma me ɗanɗana mishi.
Ya ɗanɗana.
To yanzu su kuma an zo kansu ko?
La hawla wala
Ashe da sun san sun haɗa kai da ya fi alheri. Shikenan suka girka sojojinsu ko ina. Malik Fahad ya ce in an ƙare yaƙin Saddam an kori shi daga Kuwait, ya faɗa, ya an faɗa ko ya faɗa, in kai intanet, ya ce Amerika za su tafi, amma ba tafiya suka yi ba, sai ƙara girka sojoji suka yi. Da Saudi Arabia ne kaɗai, amma yanzu bayan Kuwait, bayan Bahrain, bayan Al-Imarat, bayan Oman, dukkan ƙasashen gaba ɗaya kakaf sun ƙwace.
Sun girka sojoji. Malam, Allah ji kanshi, Allah mishi rahma, ya taɓa zuwa mamlaka, an haɗa malamai za a yi meeting. Meeting ɗin shine a ba da fatawa cewa ya halatta a yi amfani da wanda ba musulmi ba don kare ƙasan musulmi daga sharrin
wanda ba musulmi ba.
Ɗan ta'adda. Domin Saddam ya ta'addanci, ya kama wa? Ya kama Kuwait.
Kuwait.
Malam ya zo meeting, na je na same shi a hotel. Domin ina sauraren abin da Turawa suke faɗa ta BBC, ta CNN, so sun ce abin da suka faɗa, Saddam da ya kama Kuwait, don suna faɗa da Kuwait, ya ce ainihin Kuwait ai wata jiha ce ta cikin Iraq, Turawa ne suka raba, saboda haka ya ɗauki jihar. Sai suka ce yana gina, yana haƙa ramukan trench, yana sa manyan motocin yaƙi. Wato yadda yake tara sojoji a gefen Kuwait ba tarawa ba ne na wai zai yi hujumi ya shiga Saudi Arabia, a'a, tarawa ne na zai kare Kuwait akan ƙasarsu ce, defensive position. Domin kai rami ka sa motan yaƙi, ba kana nufin ta wuce ba ne. Sai na gaya malam, na ce, "Malam, Turawa suna cewa fa Saddam ya ɗauki defensive position ne, ba wai zai kawo ma Saudi Arabia hari ba ne." Malam shiru. Sai ce min, "To ai an yadda ma a fikihu, in kana cin kifi ƙaya ta liƙe maka a maƙogwaro, in kana da makwabci mai shan giya, tunda an san likitocin da, ilimin da, in ƙaya ta liƙe maka maƙogwaro, giya na sa ya wuce. To an yadda ka sha giya domin lalura. Faman ittara ghayra bagin wala adin fala Isma alaihi.
isma alaihi."
Shine yake ga mishi, ai ba lalura a nan, ba lalura. Shi ya kama Kuwait ne, ba wai yana nufi ya kama Saudi Arabia da sauran Bahrain ba, ina, bai da ma ƙarfin. Domin tsoron da muke ji kasu shiga, ka yi amfani da wannan. Saboda haka sai na ce, "Malam, ni abin da nake baka shawara, in an je meeting." Na je meeting na farko, amma na biyun ban je ba. Na farkon, Ahmad Deedat, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
A gabana, a gaban Allah zan shaida. Ana maganan a zo da sojojin America su kare ƙasan mamlaka, sai Ahmad Deedat da ya zo magana ya ce shi abin da yake ba da shawara, harfin da ya faɗa, ya ce wa'annan Turawan da za mu ba su kuɗin duniya su ba mu wa'annan makamai, za su ce strategic weapons, a'a, wa'annan makamai ba a sayar da su. To in dai haka ne, mu ba su kuɗi su ba mu makamai mana, mu musulmi mu yaƙi Saddam ya fita daga Kuwait, maimakon a ce mu yadda mu malamai su Ahmad Deedat bai yadda ba, shi ya ce a'a.
su yaƙe shi.
Sai na ga malam, na ce, "To kaga malam, kai ma dan da zaka fita daga wannan abu, in an zo ka ce a yi kwamiti na sulhu, a yi kwamiti na sulhu, ku tashi ku je ku samu Saddam." Malam sai ɗauki idea. Da aka je meeting, ni ban je wannan meeting ba, amma ana karewa na dawo ne sauri na zo na samu malam. Sai malam ya ce min, na ce a yi kwamiti na sulhu na malamai, a ji a samu Saddam, a ga yadda za a yi sulhu yadda ba za a yi yaƙin nan ba. Malam ya ce sai Sheikh bin Baz shi rahmatullahi alaihi ya ce mishi, la, Saddam mu'tadin la budda an yuqatal.
Allahu akbar.
Haka za, mu'tadin la budda an yuqatal. Malam ya ce sai na zauna na yi shiru.
Shikenan.
To Fahad ya rasu, ya tafi, kowa ya tafi, ya tafi. Shin Amerikawan sun fita? To amma zaman sun nan duka da fatawa ce ta malamai.
Subhanallah.
Shi yasa nake gaya muku, malami in bai san siyasa ba zai yi ɓarnar da
ta duniya,
Wallahi.
kafiri ma ba zai ba.
Inna lillahi.
In malami bai san siyasa ba, zai ɓarnar da kafiri ma ba zai ma musulunci ba. To kun ga da fatawarsu ne yanzu gashi nan sun yi kane kane sun kame ƙasan.
Saboda ƙasar kaɗai da ta rage ta ce Iran. To shine mu yanzu musulmi, meye matsayinmu da ƙasan Iran? Me matsayinmu? Kada mu zama irin Saddam, su kuma kada su zama irin yadda suka zama. Ba ɗazu na gaya muku ba, Saddam yau da ya fito aka ce ga wa'annan da suka rataye ka, ga Iran na yaƙin su, ka zo da sojojinka da ƙarfinka da dukiyarka, ka haɗu da Iran ku yaƙe su, billahi Saddam zai ki?
Zai yi ba.
Bari ma gaya muku, da aka fara yaƙin shi, jiragen saman shi na fasinja, ba da muna Nigerian Airways ba?
Na'am.
Duk jiragen shi na fasinja ya san za a ɓata su, sai ya ce a ɗauke su a kai ajiya ƙasan Iran.
Allahu akbar.
Tun kafin ma ya mutu.
Tun kafin ya mutu, a ɗauke su kai ajiya ƙasan Iran. Ita kuma Iran aka bata, da aka ƙara yaƙi sai ta ce daman mun yaƙi da kai, muna bin ka diya, to ka biya diya kake nan.
Subhanallah.
Yani faɗa tsakanin musulmi, muna faɗa tsakanin mu, amma arna suna kallon mu me kamar wani abu da aka nuna mu, wayansu barewa biyu ne, kusan barewa tana da ƙaho ko?
Na'am.
Suna ta karo, suna ta abin nan, ga zaki ce yana kallon su.
Ina jira.
Ya hango su, suna faɗa, ya zo ya kashe su.
Tamshe
To shine muke yi musulmi. To kada mu zama irin Saddam, mu ce a'a, 'yan Shi'a ne, 'yan kaza ne, 'yan kaza ne. Ba yanzu lokacin magana 'yan Shi'a ne, 'yan kaza, 'yan kaza ba ne. Maganan cewa mutanen da ke yaƙin mu su suke yaƙin su, saboda haka mu da su mu haɗu mu yaƙi mai yaƙin mu.
Shikenan. Allah ba mu iko.
Allah ya ba mu iko mu gane.
Amin, amin wallahi.
Kuma inda za ka gane su ke yaƙin mu, wai mu a nan Najeriya ma sun ban mu ne? Ba muna zaune ba haka kawai suna so su haɗa mu faɗa da Kirista? Wai muna kisan giyashi, alhali duk abin da ya faru kuma shi ma in an buɗe wannan fefe za ku gane su da hannunsu a ciki.
Na'am.
Saddam ya kama Kuwait da hannun Amerika. Suka sa ya kama Kuwait, kuma suka dawo suka yi kuma za su yaƙe shi. Wayannan 'yan ta'addan nan duka da hannunsu a ciki, su suke ba su makamai, su suke ba su motoci, su suke ba su intelligence. Ko sai intelligence shine satellite. Kai, yaya za a yi wayannan 'yan Boko Haram sun ga kashe mana sojoji in babu satellite intelligence? Sai da shi. Su suke gaya musu, ku zagaye su ta nan, ku bi ta nan, ku bi ta nan, su kashe su. Saboda haka yanzu matsayinmu da Iran shine a duhu ɗaya yana yaƙinmu. Mu bai girke sojoji ba a ƙasanmu, amma ya kama hanyar girkewa tunda ya fara shigowa. An shigo da 100, yanzu 100 suna survey, suna ganin inda za a shimfiɗe a ajiye sojoji. Ƙasan Larabawa duka, ƙasar da babu sojan Amerika sai ƙasan Egypt.
Allahu akbar.
Kuma Annabi ya sha wasiya da mutanen Egypt. Su suka yaƙin a Ain Jalut lokacin da Tatar da Mughal suka zo, za su suna sun ka shiga suka ɓata Baghdad, suka shiga Palestine, Damascus suka zo, sai Allah ya fitar da sojojin Misra suka yaƙe Tatar da Mughal, wanda ana tsammanin ba mu iya yi musu, Allah ya ba Misrawa iko. Muna fata insha Allahu Misrawa, wato zabo ne, zabo da kan ne angulu.
Angulu da kan zabo.
An eh?
Angulu da kan zabo.
A'a, a'a.
Zabon nan.
Ba haka bane.
Na'am.
Misrawa zabo ne amma kan angulu.
Angulu, mun gane.
Na'am.
Eh?
Eh, vice versa. Kuwa.
Saboda haka in ka yanka jikin halal, amma kan fa?
Haram.
Haram.
Allahu akbar.
Ƙasan Iran kuma su Persians suna da ilimi tuntuni. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha nuna Salman cewa mutanen ka in musulunci ya nisa za su same shi. Su waye suka tsare musulunci? Lugha Arabiya, Sibawaihi, hadisai Bukhari, Muslim, duka
daga Faris.
Duka daga Farisa ne. Su suka tsare muna sunnan da muke magana yanzu. Su Asfahan ɗin nan duka manyan malamanmu, su wayannan Persians ɗin. To amma su kuma an samu wani juyi, sai 'yan shi'ansu suka samu rinjaye akan 'yan sunna. Kamar yadda masu ƙabilanci su ma suna son samu rinjaye akan wannan daula ta musulunci.
Turawa ke ƙoƙarin zuga masu ƙabilanci, ku zo ku ƙwace wannan daula ta musulunci. To kun ga mu yaƙi biyu ne, ana so a rusa Iran a maida ita ƙabilanci. Shin mu musulmi za mu yi farin ciki haka? To kama yadda a ƙwace mulki daga masu rawani a maida shi sarakunan gargajiya. Na biyu, Isra'il suna so su ƙwace, su ruguza ƙasan Iran domin su ji daɗin faɗaɗuwa, don sun faɗaɗu kuma su yi Baitul Maqdis. To kai ya Muslim, haza Yahudi wara'i ta'al faqtulhu. Kai ya Muslim, kai wannan, kai musulmin da manzon Allah yake magana da shi ne a halin da muke ciki yanzu. Kamar ya nake yi, sai dai musulmin da ke da yanci, musulmin da ke yaƙi, irin su Hamas, irin su Afghanistan, irin su Iran, irin su ne musulmin da Annabi ke cewa ta'al uqtulu. Su Hezbollah su ke yaƙin Yahudu. Abin da muke ƙoƙarin cewa alamul sunni, mu sunni, kada a ban mu a baya.
Gaskiya ne.
Mu shiga ƙarƙashin tutan musulunci na fuskantar Yahudawa, kada a ban mu a baya. Sannan kuma mutanen Iran da suka far musu, kada mu taimaka musu su murƙushe Iran, domin ko da Iran ba ta yi ba, wajibi ne a kan kada ni mu yi ko? To mun samu wanda zai taimaka mana ya yi. Kai, ba ma Iran ba, ko da North Korea, ba mushrikai ba ne?
Mushrikai ne.
Sun ce za su taimaka mana, wuce ku zo a taimaka. Tunda North Korea ba za ta zo ta kama ƙasanmu ba, Rasha ba za ta zo ta kama ƙasanmu ba, China ba za ta zo ta kama ƙasanmu ba. Bambancin kenan. Wani zai ce, to ai kuna mu'amala da kafirai, amma kafiran da ba sa yaƙin mu ne. To ku amma kuna faɗa da kafiran da ke ainihin yaƙin musulmai suna faɗa. Wannan kuskure ne. To yanzu abin da ke faruwa, ita Iran dukka cantonment da Amerika ta ajiye sojojinta a ƙasashen nan da suka ce za su fita bayan Gulf War, yanzu tana kai musu hari. American base tana kai musu hari. Shi na aka ce wannan yaƙin da ƙarshenta America za ta yi babban hasara, insha Allah.
Allah ya da.
Na ɗaya, kowa musulmi duniya gaba ɗaya sun gane ashe America ta riga ta ƙwace ƙasashen nan na mai. Kuma ga Iran na kai ma sojojin su hari, har sun fara mutuwa. Wanda suka mutu uku a Kuwait, ɗaya a Saudi Arabia. Sojan America bature, uku a Kuwait, ɗaya a Saudi Arabia. Wannan somin taɓi ne.
Kuma abin da ma ya fito fili.
Amma ba abun kunya ba ne?
Babba.
Ba abun kunya ba ne. Saboda haka abun da yake kanmu biyu, mu yi addu'a. Yaƙin nan da ake yi, Allah ya ba su nasara kan wayancan maƙiyanmu. Na biyu, mu kuma duba ƙasanmu mu kanmu. Abin da ya samu Saudi Arabia, ya samu Bahrain, ya samu Kuwait, ya samu mu ma da ƙarfi da yaji, mutanen nan da ƙarfi da yaji, tsakar rana sun kutso, kuma babu gwamnatin da za ta iya tare su sai gwamnati ɗaya wanda yake dukkan 'yan Najeriya mun haɗa kanmu mun ce ba mu yadda ba. Su suna tsoron irin wannan gwamnati. Mu haɗa kanmu mu ce ba mu yadda ba. Ko shigo wannan nasu da ce dukkan mu musulmai, dukkan malamai, dukkan jama'a mu ce ba mu yadda da zaman Amerika ƙasar nan ba, to ba za su zauna ba.
Wasu malaman ma ba su yadda da an shigo ba. Wasu malaman ma ba su yadda wai an shigo ba. Abin baƙin ciki.
Rashin sanin siyasa.
Rashin sanin siyasa da na yi magana, irin Malam Suraka ɗin ya saka hannu shigowar sunan. Wallahi Allah da ya taimake ni na tsaya na ta matsa mishi. In malam ya zo nan, in kun lura, in ya zo yana wa'azi a nan, kullum shi yana akan Saddam ba zai ci nasara ba, Saddam mu'tadi ne ko yana karewa Saudi Arabia ko? Ya yi kyau haka. Amma in mun je can, shi malam ya gane kuskure ne. Amma ni daɗi na yadda zan je in haɗu da malam ran tashin kiyama cewa na yi sa shi bai sa hannu akan ya yadda shi ma a shigo da sojan Amerika ƙasan Saudi Arabia ba. Wannan malam bai sa hannu ba.
Alhamdulillah. Allah saka da alheri.
To mu yi tamu ta nan haɗin kai.
Mu haɗa kanmu gaba ɗaya kakaf, kwanmu da ƙwarƙwatanmu, da musulmi da kuma wanda ba musulmi ba, domin Kirista ɗin ma ɗaya ɓangare ne cikin Kirista ‘yan kaɗan, ana kiransu Evangelical Christians. Su ne ke taimakawa Isra'il, kuma suke mulkin Amerika yanzu, evangelical. Kuma muna da su a nan, kuma cocin su a nan ya fi girma a duniya, kuma kuɗin duniya na hannunsu, kuɗin Najeriya na hannunsu, evangelical Christians. To, akwai Kiristocin da da yawa ba su yadda ba. Kun ga Kiristocin Catholic, Papa Roma da sauransu, duk ba su yarda da wannan ba. Mu haɗu da wayannan Kiristoci masu son zaman lafiya, mu nuna musu mu zaman lafiya muke so, amma ba mu yadda mutane dumu-dumu hannunsu da jinin mutane mu zama an girke su a ƙasar nan ba. Taimakon da za mu iya yi kenan, sai kuma mai addu'a. Amma ba mu ce wani ya tashi ya yi kisa ko ya tashi ya kai ma wani wuri abin da baka bari a bi a hankali da addu'anmu da kuma haɗa kanmu da za mu yi, insha Allah Allah zai muna mafita daga wannan bala'i da wannan musiba.
Allahu akbar. Da ƙara lafiya.
Da zan yi magana amma lokaci ya ƙure. Abin da sa za mu yi ma Iran sassabci, mu mata sassabci. Cikin duka ƙasashen duniya huɗu ne kawai suka yadda ma a liƙa sunan musulunci da garinsu. Bari in baka misali.
Na'am.
Yanzu a ce Jamhuriyatin Najeriya al-Islamiyya, mu musulmin Najeriya za mu iya saka wannan suna a ƙara Islamic Republic of Nigeria?
Ina.
Eh?
Ina. Ko muna so ba zai yi ba.
Ba mu isa ba ko? To har in kaga wani yayi abin da kai baka iya ba, to kakka soke shi, ka kaddara shi.
Ƙwarai da gaske.
In kaga wani yayi abin da kai baka iya ba, to kai baka da bakin me magana. Tunda mutanen nan ba Laraba ba ne, mutanen nan Furs ne, da sunan ƙasarsu Iran, sai suka zo suka yi juyin jihayi na musulunci, suka ce Islamic Republic of Iran, tutarsu suka saka Allah. In ba mu taimaka musu ba su ci gaba har su iso inda muke so su iso, ya kamata mu soke su?
Bai kamata ba.
To daga Iran sai Pakistan, an raba India da Pakistan don musulunci, su ma jamhuriyar Islamiyya. Sai kuma Mauritania, mutanen Mauritania su ma sun sa Islamiyya. Sannan Afghanistan sabuwa yanzu, ɗaliban sun sa su ma al-Islamiyya. Amma ƙasashen Larabawa, haddith wala haraj, haddith wala haraj. الدول الجمهورية الكذا مملكة duk Arabiya, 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 ƙabilanci, da'uha fa innaha muntina. Larabci, ƙabilanci. Muna fata su ma Allah ya ganar da su, ya dawo da su. Wasu kuma shuba da yake damun su ce, a to ai 'yan Shi'a ɗin nan a Syria sun yi kisa tare da Bashar. Saddam da Iran sun yaƙi. Sudan, a Saudiya da Houthiyyin 'yan Shi'a sun yaƙi. Lebanon da Hezbollah suna ta yaƙi, sun kashe juna. To duk wayannan yaƙunan da na gaya maka, na Syria da na Saddam da na Saudiya da Houthiyyin da na Hezbollah da Lebanon, dukansu yaƙi ne tsakanin ɓangare biyu na musulmi. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Idza tawajaha almuslimani bi sayfayhima fakilahuma min ahli an-nar.
Subhanallah.
Kilahuma min ahli an-nar. Musulmi ya fuskanci musulmi, to dukansu yan wuta ne. A wata riwaya, idza taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wa maqtul fi an-nar. Abin da nake nufi, dan Saddam da Iran suka yi yaƙi, Allah ya ce su yaƙi?
A'a.
Manzo Allah ya ce su yaƙi?
A'a.
To in sun yaƙi, kilahuma fi nar. Ba za ka zo min da hujjan sun yaƙi akan shi yasa ba zan taimaka ba, sun yi laifi ne. Amma zan ce Saddam ya samu tsira daga wannan yaƙin domin kafirai suka me rataye shi, kuma da ya aka rataye shi me ya ce?
Illallah.
Kuma ya tsira da kalmar shahada. Sannan Ayatollah da ya yaƙi da shi, sannan kuma gashi yanzu shi kuma wannan da aka kashe ko da makamin wa aka kashe shi?
Kafirai.
Makamin kafirai.
An ce musulmi da kafiri ba za su taɓa yaƙi ba. Ya kashe musulmin nan su haɗu kuma a wuta, ba za su haɗu a wuta ba.
Allahu
Wato musulmi alamun sai ka shiga mai aljanna, da ba za ka haɗu da kafirin da ya kashe ka ba wuta. Kun ga Allah ya magani. Yanzu dai sojojin da suka aka kashe ne. Abin da nake nufi, ba za mu yi amfani da yaƙin da aka yi tsakanin Bashar da wannan ba. Shi wannan ɗin nan da suka ɗora, ina ya fara zuwa? Ba Baitul Abyad ba? Sai aka gane ashe karen Turawa ne, shi kuma wancan karen Rasha da Iran. Ko musulmai ne ke faɗa tsakanin su, kakkai amfani da shi ka ce a'a, don sun yi atrocities, wai yanzu kuma lokaci ya zo da za mu haɗa ƙarfe da mai ƙarfi da ƙarfi, mu haɗa ƙarfi mu ga mun kare kanmu daga wayannan azzalumai. Kada kai amfani da shi kace wai ba za a yi ba. A'a, wancan ya wuce. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Saboda haka mu haɗa kanmu yanzu, mu yi wa Iran addu'a, mu yi wa ƙasanmu addu'a. Sannan kuma mu a ƙasanmu akwai abin da za mu iya yi bayan addu'a, shine mu haɗa kanmu mu tabbata cewa Amerika da Isra'il ba su samu gindin zama a Najeriya ba. Domin shigowarsu, kun san me suka ce? Sun zo su kare Kirista. To lalle lokaci ya ƙure, zan da zan tsaya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa, mun saurari faɗakarwa da luratarwa da jan hankali daga babban malami Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Muna masa addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kuma ba da daɗewa ba zan gayyato ɗan uwa Sheikh Dr. Abdulmuttalib don ya ta'aliki akan wannan nusarwa da luratarwa da malam ya mana. Akaramakallahu, kamar yadda kai jawaban nan, wata rana ana yaƙin Gulf, sai na miƙe a nan masallacin Sultan Bello ne wa'azi, kuma na yi zafin kai sosai, na nuna rashin goyon bayana akan Saddam Hussaini, kuma ina kyarar ƙasar Iran akan wannan rikici na Gulf a daidai lokacin. A lokacin da nike wannan wa'azi, su malam duk suna gabana. Janar Hassan Usman Katsina yana gabana, Group Captain Usman Jibrin, Group Captain Mustapha Amin, Malam Yahaya Gusau da sauran manya-manyan dattijan Arewa duk suna gurin. Bayan na idar da wa'azi, aka idar da sallar Juma'a, sai muka sake gaisawa da Malam Adamu Ciroma. Bayan mun gaisa, sai ya ce yana son ganina. Sai na ce, "To ranka ya daɗe, yaushe?" Ya ce, "In ina da hali gobe Asabar." Na ce, "Ina da lokaci, ranka ya daɗe." Ya ce to in zo gidansa ƙarfe 10, zai jira ni sai mu breakfast. Allah bisa ikonsa na tafi gidansa wajen ƙarfe 10 saura kwata ina gidan. Bayan mun ci abincin safe da shi, sai ce, "To abin da ya sa na neme ka kan wa'azin da kai ne jiya, nake so in ja hankalinka, don na fahimci ka karkata a gefe ɗaya." Ya ce shi kuma wannan rikici na Gulf ba za ka iya gane rikicin da ke ciki ba in ka ɗau addini kaɗai, za ka samu matsala. In ka ɗau siyasar duniya kaɗai, za ka samu matsala. Ya ce sai ka haɗa ɓangarorin biyu duka. Sai ya ɗauko mun map, sai ya ɗora a kan tebur ɗin da muka ci abinci. Sai ce min, "Kaga, na san ka karanta a tarihi, da Kuwait da Iran da Iraq Duk ƙasar Farisa ce. Na ce haka ne. Ya ce kuma za ka tuna da hadisin da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya ce, laukanar imanu bisurayya lanalahu rijalun min Farisa. Inda imanin nan yana makale a jikin Surayya, da wasu mutane daga Farisa sun isa gurin. Ya sake gwada mun Salmanul Farisi da ya ba Annabi sallallahu Alaihi wasallam shawara a yaƙin Handar, innahu min Farisa. Na ce haka ne. Ya ce kuma karka manta, babu inda sahabban Annabi sallallahu Alaihi wasallam suka wahala a yaƙi kamar ƙasar Farisa. Na ce haka ne. Ya ce to Yahudawan duniya da suka fahimci mutanen ƙasar Farisa gaba ɗayanta jajirtattu ne, tsayayyu ne akan yaƙi, ba a iya cinsu da yaƙi, in ba don musulunci ba da Khalid bin Walid ya zo, da ba za a iya rinjaye a kansu ba. Sai suka ga idan suka bar su, ba su yi masu divide and rule ba, to za su gagari duniya. Ya ce ta wannan dalili sai suka yi tsarin yadda za su yi divide and rule, farrik tasud. Sai suka ware Kuwait daban, aka mai da ita ƙarƙashin sarakuna, kuma aka tanaji sunna da littattafan sunna, aka karantar da abin da kenan. Sannan aka ware ƙasar Iran, abin nan Iran, ita kuma aka tanaji malaman Shi'a, kuma aka horar da su, aka tanaji littattafai, aka mai da su Shi'a, aka ci gaba da karantar da Shi'a a ɓangaren. Sannan aka ware Iraki daban, su kuma aka ba su wani abu daban, bahasiya. Duka ga map a gabanmu, ga wannan bayanin da yake. Ya ce to bayan da suka yi wannan shuka ta tsiro, ta ɗau lokaci aƙalla shekaru 10, to shine sai suka yi ƙoƙarin yadda suka haɗa faɗa tsakanin Iraki da Iran. To da suka haɗa Iran da Iraki faɗa, sai aka ɗauka ai shi Saddam Hussein ya fi kusa da sunna. Saboda haka sai Saudi Arabia sai ta umarci Kuwait ta riƙa ɗaukan nauyin yaƙin Saddam Hussein. Saboda haka Kuwait ta ci gaba da sponsoring ɗin yaƙin Saddam Hussein, wanda aka yi shekara kusan 8, kamar yadda ɗazu ka faɗi, ana wannan yaƙi, aka jigatar da juna gaba ɗaya. A daidai lokacin da ana wannan yaƙi, sai ita Amerika ta zagayo ta bayan gida, sai ta cewa mutanen Kuwait, to ku gashi mutanen da kuke ba kariya, kuke taimaka musu da kuɗi da makamai da abinci a yaƙin su, ga rijiyoyin mansu suna ta ambaliya kuma yana tafiya a banza. Me zai sa ba za ku zo ku riƙa haƙan mansu ba, tunda kuke ɗaukar nauyin yaƙinsu? Kalimatu haq yuradu biha albatil, kamar maganar gaske. Su kuma mutanen Kuwait suka je suka ci gaba da haƙar man Iraki, kuma Turawan Amerika ke aikin nan. Ko ganga nawa aka iba a kowace rana, suna sane da ko ganga nawa aka iba tsawon shekarun nan 8. To bayan da aka kammala yaƙi, Saddam Hussaini yana ƙoƙarin ya zai ya farfado da tattalin arzikin ƙasarsa. Sai Amerika ta sake zagayowa ta bayan gida, ta ce to kai kana ta famar yadda za ka farfado da tattalin arzikin ƙasarka, ga mutanen da suka ɗiban maka man fetur lokacin ana wannan yaƙi, mutanen Kuwait. Sai ce a'a, ai ko sun ɗiban mai, ai su suka taimaka mana da abinci da kuɗi da makamai a lokacin da muna wannan yaƙi.
Sai Amerika ta ce, to ai kuɗin da suke iba a ajihunan sarakunan ƙasan ake sawa, ba a ajihun gwamnatin ƙasar Kuwait ake sawa ba. Suka kawo mai breakdown, suka nuna gashi ga kaza, ganga kaza da ake iba a kullum, kuɗi kaza ya kama dola kaza. To shine aka kirawo taro a Jidda na ƙasashen Larabawa. Shine Saddam Hussaini ya miƙe ya ce to Kuwait ta biya shi diyar kuɗaɗen man shi da aka iba a wannan lokaci. Ƙasashen duniya suka taso mashi, ba ka da mutunci, mutanen da suka ɗau nauyin yaƙinka da kaza da kaza, duk suka yi mai ca. Sai fito da wa'innan bayanai da hujjoji, ga kuɗi, ga kaza, ga kaza, kuma kuɗaɗen nan ba a jihun gwamnatin Kuwait ake sawa, a akawun ɗin manyan sarakunan ƙasa ake sawa kawai. To shine Hosni Mubarak ya miƙe a lokacin ya ce to an yadda za a biya shi, amma nan da shekara 50. Shine ya ce bai yadda ba. Ana fitowa daga wannan taro shine ya je ya mamaye Kuwait. Mana da ciro ma muka zauna di ya fitan mun da wa'innan abubuwa. To aka ramakallahu, abinda na koya cikin bayanan da ka yi, malaman da ba su san siyasar duniya ba suna sa baki a irin wa'innan harkoki na yaƙe-yaƙe, ba su iya gane ire-iren wa'innan abubuwa da aka fitar ko aka tantance. To in ba mu hattara ba, za mu ci gaba da yin miyagun addu'o'i akan irin wa'innan ƙasashe, ƙarshe kuma a je a ci mutuncinsu a gama da su gaba ɗaya. Ko da muna ganin akwai bambancin fahimta tsakaninmu da su, akwai bambanci, su 'yan Shi'a ne, mu kuma Sunni ne, to kar mu ba da goyon baya da haɗin kai a danne su ko a murƙushe su. Ko ba komai, akwai abin da suke ba addinin Musulunci kariya. To kan mu taimaki waɗansu waɗanda yake ba su ba a kansu. Abin da malam yake karantar da mu kenan. Kuma don Allah, don girman Allah, a yi ma wannan lakcar adalci, kuma a yi ma malam adalci, domin wani yanzu yana tashi daga nan, ko masu saurare a midiya, za a je a ce ai wannan lakcan ma ana yin ta ne don a ba Shi'a kariya. Mutane galiban an wayi gari abinda ake ƙoƙarin fuskantar da su daban, kuma abinda suke maganganu da abinda suke nufi daban. Allah ya kare mu. Yanzu zan miƙa abin magana zuwa ga ɗan uwa Sheikh Dr. Abdul Muttalib domin ya ɗora daga inda malam ya tsaya, ko in ce ya yi ta'aliki na.
Abu ɗaya kawai zan faɗa.
Na makar.
Abu ɗaya kawai zan faɗa. Mutanen Gaza suna ne suna faman yaƙi da Isra'il. Su da kansu suka ce ba wanda ya taimake mu da makamai da kuɗi kamar ƙasar Iran.
A lokacin.
A shi Iran za ka ga za a murƙushe 'yan sunna a Gaza, ta taimaka musu da makamai da abubuwa. Shin bai kai lokaci ba mu ma 'yan sunna mu mayar mata da alheri da ta yi muna lokacin da ake yaƙin mu?
Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Baya ga ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai koma. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ko shakka babu, A ce irin waɗannan manya-manyan iyaye sun yi magana in yi ta'aliki, sai dai kawai abin da zan ɗauka ba ta'aliki zan yi ba, a matsayinmu na ‘ya'yansu, ƙannansu da muke tasowa, tunda tun muna yara ‘yan ƙanana suke wa'azi. A wa'azin ƙasa muke ganin su, lokacin ko mumbari ma ba za mu iya zuwa ba. To don haka ina godiya ƙwarai da gaske ga shi dakta da kuma malam yanda suka fito da waɗannan ababe. Sannan in na kalli abin da dakta ya yi mana ga baki ɗaya, ya wayar da kanmu, kuma ya faɗa mana tarihi, kuma tarihi ba ƙarya ba ne ba, da kwanan wata da lokuta da abubuwan da suka faru. Ba shaci faɗe ya yi ba, ya faɗi abubuwa da dalilai tun daga abubuwan da ya faru har zuwa yau. Wannan yake fito mana da abubuwa kamar haka. Na farko, yaƙin da ake yi kenan a Falasɗin tsakanin Hamas da Isra'ila, da yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Iran, wannan yaƙi ne asalinsa na addini, don addini ake yinsa. Ko ka so ko baka so ba, ko ka ce yaƙi ne na siyasar duniya, ko ka ce yaƙi ne na Larabawa, ko ka ce yaƙi ne na Shi'a, duk abin da za ka faɗa ka faɗa, amma dai tarihi abin da ya tabbatar, ana yaƙin ne akan aƙida da abin da aka karanta a cikin Bible ko a cikin attaurarsu ko kuma a cikin Alƙur'aninmu ko hadisinmu. Natijar da za mu fitar ta farko cewa wannan yaƙi ne na addini. Sannan abin da za mu ƙara fahimta a nan gun, an daɗe ana cutar da musulunci da musulmi, an daɗe ana yaƙar mu, an daɗe ana fito na fito da mu, an daɗe ana so a ga ƙarshen mu, an daɗe ana so a ga bayan mu, an daɗe duniya kafirai tana ganin babu wani abu da ya zai kawo mata cikas a shimfiɗa duniyarta irin ƙasashen musulmi da musulmi. Don haka suke bin musulmi ɗaya bayan ɗaya. Muna kallo, ko tinkiya ne mutum, saboda rashin ganewa, ko bai karanta Ƙur'ani ba, ko bai karanta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ba, waƙi'in da yake faruwa a duniya, yanayin ya kamata mu shiga taitayin mu. Muna kallo aka wargaza Iraki, muna kallo aka wargaza Suriya, muna kallo aka wargaza Afghanistan, muna kallo aka wargaza Libya, muna kallo aka wargaza Gaza, muna kallo aka wargaza Sudan, muna kallo aka wargaza Lebanon. Kuma suka fito ƙiri-ƙiri suka faɗa akwai ƙasashen da matsala ne a ba su da nukiliya, Pakistan. Kuma suka fito ƙararra suka faɗa Turkiya ita ce Iran ta biyu. Suka fito ƙiri-ƙiri suka faɗa Misira ta kai wani ƙarfin da za ta zama barazana gare mu. Amma har yanzu muna jiran a rinka ɗaukan mu ɗai-ɗai da ɗai-ɗai har sai an gama mu gabaki ɗaya. Alaysa minkum rajulun rashid? Allah bai ba mu hankali ba? Allah bai faɗa mana Yahudawan nan ba? Malamanmu na addini in suna magana, wasu ina shan mamaki. Ka ɗauki Suratul Baqara kawai, musamman ka karanta tafsirinta na Sayyidul Qutb fi Zilalil Qur'an, ka gama da Bayahude da ba abin da zai ƙara birge ka. To yanzu masalan kullum ina faɗa, in aka gama da Iran za a tafi Turkiya, in aka gama da Turkiya za a tafi Pakistan, in aka gama da Pakistan za a tafi Misira, in aka gama da Misira za a tafi Qatar. Sauran kuwa ƙasashen gabaki ɗayan aka gama da wannan ƙasashen, kamar kana da kaza ne a akurki, ka je ka buɗe akurkunka ka kamo ta ka yanka. Haka za a yi wa sauran su Kuwait, su Saudiya da sauransu, kaji ne kawai a cikin akurki. To amma saboda rashin kan gadonmu sai mu tsaya Iran ɗin a gama da ita domin a tafi wata ƙasar sunna, kai mai takama da sunna. Domin na san Turkiya, Pakistan, Misir, duk wannan ƙasar sunna ce. To sai ka jira. Ni ne fa nike faɗa da wane, wannan malam yake faɗa da malam, ni wannan ya faɗa min ya fi ƙarfin wannan, in ya gama kaina zai zo, ni kuma sai in taimake shi ya gama da wannan, dan ni ɗan mahaukaciya ne. Wannan wani irin tunani ne? Wani irin tunani ne? Wannan yana nuna mana cewa mu kullum abin da muke kira Iran ta zama musu ƙaya a maƙogwaro, su kasa haɗiye ta, su kasa fitar da ita, ta zamanto nan ne madakatarsu, a nan za su gama su ƙare, a nan za a wargaza su domin kar su je mana wata ƙasa ta musulmi. Wannan ita ce addu'ar tsakaninmu da Allah. Wanda bai da wannan fiƙihun ba, to daman a cikin jama'a akwai mu damdam wanda duk yanda kai bai ganewa. Malam ya ce wai za a ce duk abin da aka faɗa za a ce ana goyon bayan shi, ana da yawa malamanmu matsalar su tsoron talakawa suke ji. Ina kira ga malaman addini su fitar da tsoron talakawa a kansu, dan ba zan samu sha'abiya ba, dan za a zage ni a Facebook, dan za a tsine mun, dan za a ce mun menene, dan za a ce mun menene, dan haka bari in bi me suke so. To me amfanin ilimin ka na addini da kai? So da yawa zan yi huɗu ba ko in yi wani sai ce wallahi malam mu dai muna, amma dai da ka haka mutane da yawa ba sa son wannan, ba burgewa kaza. In ce to ni daman wai abin da kuke so aka turo ni na je na yi karatu da in faɗa muku abin da na yadda da shi har zuciyata, in faɗa mutane abin da na sani har ga Allah. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Wannan fa annabin Allah wanda yake ɗauke da saƙo ake faɗa mishi haka. Shiriya ba a hannunsa take ba. Kai zaka ga dama ka shiryar da Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Kuma ni na san cewa ko kun gane malami ko ba ku gane shi ba, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ko an bi abin da ka ce ko ba abin da ka ce ba, ka yi nasara. Ai akwai annabin da zai tashi bai da ko mutum ɗaya da suka yi imani da shi, wannan yake nuna bai ci nasara ba. Akwai annabin da zai tashi da mutum biyar,
Wani uku.
Wani uku. To ya za kenan kai kafi annabawan Allah? Kuma Allah maɗaukakin sarki a cikin suratul A'raf ya ba mu hujja karɓaɓɓiya da za mu kira akan gaskiya. Lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce haka suke cewa don me kuke wa mutane wa'azi wanda in Allah maɗaukakin sarki ya ga dama ya halakar da su ko ya azabtar da su, don haka ku ƙyale su. Sai suka ce ma'aziratan ila rabbihim, muna yi ne don mu ba da uzuri a wajen ubangijinsu. Ashe malami wanda ɗalibin ilimi abin da yake gaban shi ya ba da uzuri a gaban Allah, ya faɗi abin da Allah da manzansa yake so, ya yi ijtihadinsa, ya faɗi gaskiya, ya ga abubuwan da ya san su ne daidai ya faɗa mutane, ko mutane su ɗauka ko kar su ɗauka, yau da gobe tana nuna abubuwa. In ma yau baka gane ba, to tsoro na Allah ranar da za ka gane kuma ya zama ganewar taka ba ta da amfani, shine babban masifar.
Amin.
Sannan malam a maganganunsu ya faɗa mana muna buƙatar haɗin kai in muka dawo gida Najeriya. Haɗin kanmu ta ko duk yanda ka kawo duk dalilan da za ka faɗa, asalin haɗin kan musulmi shine abin da yake wajibi Domin duk ayoyin da suka zargi rabuwa sun faɗi idan an rabu ɗin matsala ake samu, musamman ma irin yanzu da muke zaune da a wata ƙasa wanda ba mu kaɗai ba ne ba. Kullum ina faɗa, in aka harbo bom, in ya zo bai tantancewa sai ya kiraye ka, ɗan Izala ne kai ko Salafiya, Tijjaniya ne kai ko Shi'a ko waye, tashi zai yi da kai. In kun je can ka yi bayani. Ba wani bom da zai dandana, ba wani makircin makirai maƙiya addini da zai ya shirya makirci dan suwa na kawai, suna shirya makirci don musulmi gabaki ɗaya. To mu lalacewar mu ta kai Allah maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani sadda ya faɗa mana wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu.
بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
In har Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce kafirai suna jibinta ‘yan uwansu, ya ce in har ku ba ku aikata ba, to ɓarna ce za ta bayyana a ban ƙasa. Shi yasa malaman suke cewa ba inda Allah ya ce musulmi su yi koyi da kafirai sai a wannan ayar kawai. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi irin wa'ancan ba. To a wannan halin da muke ciki na rarrabuwa, sai ya zamanto hatta Yahudawa ma sun fi mu. To ina wata nasara muke buƙata a halin da muke ciki? Domin ai Yahudawa, Allah maɗaukakin sarki haka ya ce musu, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta.
تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى.
Haka ya ce zaka gansu daga nesa kamar a haɗe suke, amma in ka matso kusa a rarraba suke. To mu matsalar tahsabuna ashtatan, daga nesa zaka gan mu a rarrabe, in ka matso kuma ashaddu tashattutan, mun fi tsananin rarrabewa. Hatta Yahudawa Allah ya yi ci daga nesa za ka hango shi. To mu yanzu ba za mu yadda ma ɗin daga nesa a hango mu a tsaye a haɗa ba?
Haɗa ba.
Ba za mu yadda ba daga nesa ma wanda ba mu ba ya iya ganin mu a haɗa muke? Malam, duniya ta kai lokacin da kowa yanzu yaƙin tabbatar da kansa da wanzuwarsa da tattalin arzikinsa yake yi, ko da ilimi, ko da ƙarfin basira, ko da ƙarfin tattalin arziki, ko da ƙarfin dole dai yanzu duniya abin da ake so, ya za ka wanzu ka taimaki al'ummarka. Duk wani musulmi a duniya, kowaye, kamata ya zamanto cewa manufarsa al'ummarsa, jama'arsa, wanzuwar al'ummarsa, wanzuwar addininsa, wanzuwar jama'arsa, wannan shine a gaban shi. Ko da kuwa zai sacrifice da dukkan wani abu na maslaha khassa ɗinsa, wani self interest ɗinsa. Amma mu yanzu musulmin Najeriya, self interest ɗinmu, maslaha kai da san kai, shi duk yake wannan rarraba mu, yake rarraba mu. Ya za ka gane haka? Bari in muku dalla dalla. Malam, a ɗan yi mun afuwa, matashi ne ni, za ka wataƙila zan iya faɗa abin da na sani. In duk mun haɗu, Ƙur'ani da hadisi da duk abin ya kasa haɗa mu, a gan mu ma a haɗa muke, muna iya ɗaukar ƙara ɗaya, amma duk fadar gidan gwamnati tana haɗa mu.
Allahu akbar.
Malaman gabaki ɗaya, fadar shugaban ƙasa tana haɗa su, fadar gwamna tana haɗa su, fadar mai kuɗi tana haɗa su, fadar wane ne ɗan kasuwa babba tana haɗa su. Kuma a lokacin in mun je sai an rinka ƙoƙarin da rigimar wa zai yi sallah. Ɗan Tijjaniya yana tura ɗan Izala, ɗan Izala yana tura ɗan Ƙadiriya. Me yasa wannan fadojin suka haɗa mu, Ƙur'ani da hadisi bai haɗa mu ba? Personal interest. Me yasa muka zamanto cewa san duniya ta da son duniyar ka shine ka yi sacrifice ɗinka akan wanzuwar al'umma, Mu haɗu da kalma ɗaya, musulmin Najeriya daga gabas zuwa arewa, kudu zuwa gabaki ɗayan mu mu haɗu, Yarabawanmu da Hausawanmu, Ibonmu da kowa da kowa, mu haɗu mu ce kalmar mu ɗaya, sautin mu ɗaya a zaɓe, maganan mu ɗaya. Ba wani wanda zai ci mana, wanda ya isa ya ɗaga mana yatsa a Najeriya. Amma mun gani a zaɓen 2023, waɗanda ba mu ba sun haɗa kansu gabaki ɗayansu sun yi zaɓe guda ɗaya. Ba wani gwamnatin da suka zaɓa ma ba take ci, kuma suna cin amfanin wannan haɗuwar tasu a waje ɗaya don an san suna da manufa. Amma mu an san taron shara ne, tsintsiya ne babu shara. Muna da dandazon jahilai wanda ba abin da suka sani a duniya sai cikinsu, sai farjinsu.
Shi ne.
Yanda za ka gane a taƙaice saboda lokaci, gabaki ɗayan mu fa musulmin nan na arewa, 90% ɗin mu fa ba sa masallaci, ba sa masallaci. Wato 90% ɗinmu ba sa zuwa wajen wannan lecture, ba sa zuwa wa'azi, ba sa zuwa seminar, ba sa zuwa komai, suna can. Wannan 90% ɗin kawai jira suke ranar Asabar ɗin zaɓe daga ƙarfe 10 na safe zuwa 12, su ƙyale duk wa'azozin ka su je a ba su taliya da menene su dangwala su gama da kai. Ya za mu kai ga wannan 90 ɗin? Abin da yake gaban malamai, ya za mu kai ga wannan 90 a tashoshi, a gareji, a kasuwanni, a daba-daba su, ina za mu je mu same su mu fahimtar da su? Ya aka yi wanda ba mu ba suka iya fahimtar da mutanensu, suka haɗa kansu? Mu mun kasa da masallatanmu da muke zuwa so biyar a rana, da muke zuwa duk Juma'a, mun kasa haɗa mutanenmu mu fahimtar da su barazanar wanzuwa da take gabanmu. Ba wai magana ɗan wane ne kai, yanzu barazanar da take gabanmu ma ta wanzuwa. Nan da shekara 10 ya muke? Muna nan a garurukanmu, Kaduna, Zaria, Kano, Sokoto, ina ne? Wani zai ce ai kamar wasa, ai muna nan kaza da kaza. Wallahi tamasukul ijtima'i, haɗin kai cikin al'umma da son juna, Sudan ta fi mu, amma aka tarwatsa su da aka sa su a gaba. Kuma irin wannan fashal ɗin suka samu. Kun san me suka samu Sudan fashal? Ɗan uwana yana yi, to dan mi ba a yi da ni, ni ma sai na yi, bari in zo in yaƙe shi. Yanzu da wanda suka yaƙe su ɗin, da su masu yaƙin, da wanda ake yaƙin, yanzu duk sun fashe sun bar garin.
Ba magana shugabanci.
Saboda hassada. Me yasa na yarda in sayar da al'umma na dan an mun alƙawarin ƙarya, dan ina so in yi tazarce a gwamna, dan ina so a ƙara bani minista, dan ina so in an yi gwamnati a yi da ni? Dan me za a yaudare ni in ci gaba da al'ummata bayan rayuwar da nake bani da tabbas da ita? In rayuwar bata tabbata ba, to ina kuma mukami da kuɗin da na samu?
Rashin hankali.
Haka muna buƙatar malaman addininmu, manyan malamanmu da ƙanana, ku ji tsoron Allah, ku fito ku fitar da al'umma halin da take ciki, ku cire kwaɗayi, ku cire son duniya. Shinkafar da ake baku da umara da haji da kuɗaɗe da menene, wallahi ba abin da zai mana. Wajibi ne mu, ku kuma talakawa, mu kuma mabiya, in sun haɗa kansu sun iya kalma ɗaya, ko muna so ko ba ma so, ko da daɗi ko ba daɗi, sai sun bi su, sai mun bi su. Ansaru Sunna a Sudan, shekararsu kusan 20 suna yaƙi da Bashir. Suna ganin Bashir ɗan Ikhwan ne, su kuma Salafiya ne. A hudubobin Juma'a su, duk Juma'a in muka je sai an zagi Bashir da gwamnatinsa. Da ƙarshe sai Bashir ya haɗu da, ya rabu da Turabi. Sai Bashir aka yi ma calculation na siyasa, in har baka goyi bayan Ansaru Sunna ba, na rantse da Allah ba za ka ci zaɓe ba. Shine ya nemi Ansaru Sunna ya zauna da su. Fiƙihun mutanen da suka waye nake so ku kwaikwaya. Da ya samu Ansaru Sunna ya magana da su, sai Ansaru Sunna suka rabu guda biyu. Shugaban Sahadiyya ga baki ɗaya na ƙasar na Ansaru Sunna sai ce ya yarda ya ittifaki da Bashir. Mataimakinsa Sheikh Abu Zaid sai ce bai yarda ba. Amma sun yi faɗa, sai suka zo suka zauna mitin.
Me yasa kuka ce mu yi magana da Bashir? Saboda zai mana kaza, zai mana kaza, zai mana kaza, Ansaru Sunna za ta samu abubuwa, bukatunmu da yawa zai biya, maslaha ne mu shiga. Su kuma suka ce to shikenan, tunda kun faɗi waɗannan, kun zana mana abubuwa har kusan 12. A Sajana aka zauna, ina nan, aka ce tunda kun zauna har mutum 12, wajen 12, yanzu mu ƙyale ku a je a yi. In aka je aka yi, in shekara 2 ta yi kun cika wannan manufofin naku, sai mu shigo gwamnati mu ci gaba. In ba ku ciko ba, sai ku fito. Aka yi ittifaki, aka yadda. Wallahi da aka zo ana wa'azi, ba wani ɗan ɓangaren can da bai yadda ba da ya taɓa sukar ƙarar ɗin nan. Duk malaman, malamin da kullum muka shaku da shi muna zuwa, Muhammad Al-Amin Ismaila, baya tare da su. Na zo na same na ce baka magana kuma kai kana mana kaza, kana mana kaza. Ya ce a'a, ai mun yi ittifaki, mun yi ƙarar, matata ma ban faɗa mata ba, na ce ta je ta zaɓi Bashir. Ya ce kai, na ga a ranar zaɓe 'yan Ansaru Sunna suna kuka da hawaye, suna dangwala Bashir, don malamansu sun ce a dangwala. Kuka, yana kuka saboda zuciyarsa ba ta so.
Karhan.
Amma ya san akwai maslahar haɗin kai a gabansa, bai san abin da aka hango ba, yana dangwala. Bayan shekara 2 aka dawo aka haɗu, ana zuwa aka faɗi wa'annan ɗin suka shigo cikin gwamnati. Saboda menene? Sun ci ribar gwamnati ɗin. Daga cikin riba dama sun ce a ba su Minister of Education. Da aka ba su, sai da suka canza syllabus ɗin na ƙasar gabaki ɗaya. Sun ce makarantunsu da in kai firamare, secondary, diploma, digiri na Ansarin Sunna a Sudan da takardar tsire ɗaya take. Daga nan aka ce yanzu gwamnati ta yarda da takardunsu, za su tafi makarantun gaba, za a ɗauke su aiki. Aka yi abubuwa da yawa da suka cimma nasara. To mu har yanzu wai da kuke bin wannan 'yan siyasar, me suka faɗa mana wanda society mu za su amfana?
Wallahi ba.
Wanda sharaɗi kuka yi da su?
Babu.
Menene za mu gani a ƙasa mu yadda cewa mu goyi bayan su? Dole sai mun ƙara tunani, dole sai mun ƙara addu'a, dole sai mun dage, dole sai mun fita mun wayewa da mutane kai, dole sai mun yi aiki tukuru idan muna so mu rayu, idan muna so mu wanzu, idan muna so mu yi wa addinin mu da ɓangaren mu da garurukan mu gata a ƙasar nan. Idan ba ma so mu zauna kuma a tarwatse. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai ta buɗe wata kafa da
Bayani ya kyau.
Masha Allah. ‘Yan uwa, alhamdulillah, mun saurari taliki da ƙarin bayani daga ɗan uwa Sheikh Dr. Abdul Muttalib daga Kano. Muna maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi da ya jagoranci gabatar da lakca, a karamakallahu, muna godiya, muna addu'a Allah ya saka maku da alkhairi.
Muna wajen karatu.
Don Allah bari mu yanke hanzari, malam yana da wasu baƙi shi kan shi yanzu a gida wanda sun yi alkawarin ganawa da su. Saboda haka don Allah muna roƙo idan malam ya fita a yi mai haƙuri da tsare shi da tambayoyi. Shi ma Sheikh Dr. Abdulmuttalib, in Allah ya so yadda muna fita daga nan za mu ɗan raka shi kan hanya domin Kano zai wuce kai tsaye in Allah ya so ya yarda. Muna fata Allah mai girma da ɗaukaka ya ba shi tsaro da kariya, kuma Allah ya kai shi lafiya. Shi ma malam muna mai addu'a Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi. Malam Murtala, Malam Murtala ɗan ƙani, a taƙaice minti 1 sai ka rufe da addu'a, minti 1 kacal sai kuma ka rufe da addu'a an kai bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذي اصطفى، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. Masu albarka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan rana, rana 25 ga watan Ramadan, watan tara a cikin jerin watannin addinin Musulunci, Ya kuma ba mu ikon halartar wannan muhadara mai girma mai kuma mahimmanci a wannan lokaci da muke ciki mai hatsari a rayuwarmu a nan ƙasan da duniya gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ya saka ma wanda suka shirya wannan wato muhadara da alkhairi. Allah ya sa ya zamto a dalili na samun yarda Allah gare su. Malamanmu Fadilatu Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, bayanan da ya yi, Allah ya saka mashi da alkhairi, da ɗan uwa Fadilatu Sheikh Dr. Abdulmutallib Gidado, Allah Ubangiji shi ma ya saka mashi da alkhairi. To, a dunkule, kulasatul qaul wa jumlatul qaul, ni abin da na ɗauka zan yi magana ƙwaya ɗaya ne tak. Wato duk magana ne, abin da ya kawo mana wannan matsalolin shine rashin haɗin kai na musulmai a duniya. Kuma daman abin da Yahudawa suke faɗa kenan a cikin littattafansu, a wajen meeting ɗinsu, a wajen conference ɗinsu, sun faɗa a cikin jaridunsu, suke cewa lan nastati'a at-taghalluba 'ala al-muslimina ma damu muttahidina dawlan wa shu'uban tahta hukmi khalifatin wahidi. Sai suka ce fala budda min isqatil khilafa wa taqsimu ad-dawlati al-islamiyya ila duwailatin da'ifa la tastati'u al-wuqufa fi wajhina fayashulu alaina istimaraha. Suke cewa har abada, sai suka zo da lan har abada ba za mu taɓa samun nasara akan musulman duniya ga baki ɗaya ba matukan muka bar su kansu a haɗe, kuma suna iya ɗaukan umarni daga wajen wani jagora guda ɗaya da suke yarda da shi a duniya, ko a ƙasansu ko a garinsu, zai iya ce musu ku yi, ku yi. Suka ce to abin da yake gabanmu, suka ce therefore it is necessary to overthrow the khalifa. Ya zama wajibi a kanmu mu rushe dukkan wani jagoranci da sunan musulunci a ko'ina ne, ko mun kankantar shi a duniya. Sannan kuma wa taqsimu daulatul islamiyya, mu rarraba garuruka da jihohi da kuma ƙasashe na musulunci ila duwailatin da'ifa, zuwa ga wasu 'yan ƙananan ƙasashe ko ƙananan garuruka wadda yake masu rauni da ba za su iya tashi a gaban musu yi magana ba. Wannan shine ya faru, kake ganin Kuwait ta zama ƙasa, kake ganin wato Qatar, ƙasan da bata wuce mutum 700 ba, da bata kai rigasa ba, duk da baƙi da suke aiki a cikin ƙasan, ita ma ƙasa ne mai zaman kanta. Saboda suka ce fa yashulu alaina istimaraha. Wannan idan muka haka sai ya mana sauƙi, zai zama mana very easy to colonize them, mu musu mulkin mallaka, mu gasa musu gyada a hannu. Shi kuma Allah yake cewa wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun wa fasadun fil ard.
في
Wa fasadun kabirun ko?
نعم.
To wannan shine abin da nake so in dan tunatar da mu. Muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa kan al'ummar musulunci a mataki na duniya, ya haɗa kan al'ummar mu na Najeriya musulmai a mataki na wannan ƙasa da mataki na jiha, mu fuskanci wato wannan matsala da ke damun mu a ƙasanmu na wannan insurgencies, rashin kwanciyar hankali, insecurity, rashin tsaro da duk matsaloli a siyasance da sauran abubuwa. Kuma Allah Ubangiji ya taimake mu. Wannan yaƙi da ake ko wannan bugawa da ake da ƙasan Iran, in ba za ka iya mata addu'a ba, ka yi aiki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ko kuma kai musu mu'amala yanda manzon Allah ya mu'amala da munafukai. Ana saukar da wahayi amma suna haɗin kai da kafirai, amma duk da haka bai kore sa masallaci ba, yana mu'amala da su. Saboda haka muna roƙon Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Dukkan buƙatunmu na alkhairi, ya Allah, ka tabbatar mana da shi. Ya Allah, ka dawo mana da izzanmu da ɗaukakanmu a wannan yanki na arewa. Wannan hali da muke ciki na kaskanci da rabuwan kai da kisa da duk wannan hali, ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, albarkacin wannan wata mai albarka, albarkacin wannan kwanaki 10, al-ayyamul ashra, ya Allah, muna roƙonka ka ɗauke mana wannan musiba da bala'i, ka kawo mana kwanciyar hankali. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah, walhamdulillahi rabbil alamin.